Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na Ɗaurin Ɓoye, wanda wannan shirin Allah da shi zai zama mana na ƙarshe. Za mu tafi hutun sallah, ko kuma ce hutun azumin watan Ramadan. Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Yanzu haka ina tare da Honorable Amanu Laman Muhammad. Honorable, mu ne ma barka da zuwa.
To masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai kuma Barista Usman Dan Baito, wanda muke jiran sa bai karaso ba. Idan ya karaso za ku ji mun Allah yadda. To ina ga kafin mu fara shirin kai tsaye, akwai dan korafi da muka samu da kiraye-kiraye ga hukumar da take tsara jarabawar JAMB. Ga dai daga bakin su masu wannan korafi.
Game da matsala da ake da ita ta wajen canjin sunan nan wanda suke da special character, kamar yadda JAMB ɗin suka faɗa, duk wanda yake da suna kamar Tasi'u, kamar Sa'adatu, kamar Sa'ida, duk babu yadda za a yi su iya generating profile code, balle kuma su iya zuwa su sai PIN. Duk wanda baya da profile code ɗin nan ba za a iya siyar masa da PIN ba, sai mutum yaro ya samu profile code sannan za a siyar masa da JAMB form ɗin nan, PIN ɗin da zai cika ya registration. To kuma ni na mun duba mun ga cewa yaran nan ba haƙƙinsu ba ne ba, ba laifinsu ba ne. Sunan nan an sa musu shi according to addininsu da yanda al'adarsu take aka sa wannan suna. Suka fito daga firamare zuwa jiniya zuwa secondary school, suka gama makarantar nan, suka zo za su cika da komai nasu yana reading the same thing har katinsu na ɗan ƙasa. To amma da suka tura request through da number da ake turawa ta JAMB ɗin nan 55019, sai a ringa dawo musu da shi cewa sunansu akwai special characters, tafi NIMC su je su gyara. Wanda a wannan abun fa ba gyara ba ne su a nasu tsarin su, sai dai su a gurin su JAMB ɗin ne ya zama gyara, amma su a gurin yara da iyayen yara zai zama kamar lalata ma sunan ne.
To Allah ya kyauta, da fatan kuma sun ji. To honorable, makon da ya gabata akwai batutuwa da muka kwaso amma ba mu gama ba. Mun kwaso batun matsalar tsaro da yadda a jihar Kwara aka samu rashin imani da rashin tausayi. Ana cewa gwamnatin Najeriya ta yi ƙoƙari a daƙile waɗannan mutanen. To a gefe guda kuma ga wancan furici da gwamnatin ƙasar Amurka take ana kashe Kiristoci. Ita ta Kiristoci take, ba al'ummar Najeriya da ake kashewa ba, musulmai da Kiristocin da ma sauran waɗanda suke da addinai da wanda ba su da shi. To kuma kwatsam har ita Amerika ta zo ta kawo hari Najeriya, ta kai wani guri ma wanda ba ma mutane a gurin. Sai ake zargin kamar wannan wata fakewa aka yi da wani abu da ana so a cimma wata manufa. Jiya sai muka samu labari cewa ita gwamnatin ƙasar Amurka za ta turo da sojojinta har mutum 200 Najeriya, honorable. Mu kalli wannan batu.
To Muzammil, maganar dai kaga tsaro abu ne da yaƙi ci yaƙi cinyewa a ƙasar nan, kuma duk abin da ka sani na faɗa maka, ita gwamnatin Najeriya tana da capacity da yadda za ta daƙile rashin tsaron nan. Na farko, Allah ya ji kan Muhammadu Buhari, ya samu abin da muke cewa kambun zinari, golden opportunity, na in ka duba baki ɗaya rashin tsaron nan yana ɓangaren arewacin Najeriya. Tun abin da yana gabashi ya zo ya dawo yammaci, ya dawo kuma yanzu tsakiya. Saboda haka baki ɗaya ƙasar ko kuma arewacin Najeriya an riga an mata ƙofar rago dama a maganar tsaro, a maganar talauci, a maganar rashin duk abin da ka sani, abin da ake cewa vices ne. To wannan na faɗa maka ba ƙaramin musifa ba ne zuwa da sojojin America suka je za su zo ko kuma suka zo ƙasar nan. Na farko Muzammil, tuntuni suna so su shigo ƙasar nan, sun rasa ta yadda za su shigo ƙasar nan, saboda ƙasa ce na faɗa maka wanda Allah ya riga ya mata arziki. Duk arzikin da ka sani Allah ya mata, kuma arzikin nan yanzu yana arewacin ƙasar nan. Saboda haka duk abubuwan da kake gani ba wai abu ba ne suka zo da ka ko kuma waƙi'a ce ko musifa Allah ya abu ne tsararre. Magana su Boko Haram, magana su Lakura, magana su Mamuda, wannan wanda zaka ga dan majalisa ne fa nasu na America yake cewa CIA, wato wannan hukuma ta leƙen asiri, duk su suke ɗaukar nauyin waɗannan ƙungiyoyi.
Da bakin sa ya faɗi wannan.
Da bakinsa. Saboda haka mutumin da yau yake neman damar ka, kai kuma ka buɗe wannan damar ka ce zo gata, to sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu Muzammil, in ka tuna lokacin Obasanjo, sun zo su zo ko sun ma zo, Obasanjo single handedly, abinda muke cewa unilateral decision, shi kadai ya gayyace su. Wannan irin mazan jiya wanda suka rage barbashin su, ko ba gane ba, wanda siyasa bata shige su ba, wanda san abun duniya bai shige su ba, shi da chief of army staff a lokacin, Victor Malu. To inda aka ba su sansani a Kebbi, ya ce bai yadda ba a fafar sai sojojin America sun bar ƙasar nan. Yace ba wani maganar a rashin tsaro ko wani abun da duk abin da za a yi, Najeriya tana da capable kuma tana da capacity din sojojinmu da jami'an tsaron mu za su iya. Amma yanzu ka duba ka gani, bayan wannan shekaru yanzu suka firgita mahukunta tun daga kan shugaban kasa, ka gani, zuwa minista na foreign affairs, zuwa NSA da sauransu, aka ba su wannan damar. Kuma damar da aka ba su, har yanzu ba mutum ɗaya da zai ce maka yau ga yarjejeniyar da aka kulla.
A yanzu ko a wancan lokacin?
A yanzu.
Ba wata yarjejeniya, karfa karfa sai kenan.
A ina yarjejeniyar? Ai in za a zo akwai terms na agreement
Wala Allah ce za mu yi shekara 1, shekara 2.
Yawwa.
Kuma za mu yi muku kaza, za mu ba ku horo.
Yawwa, za mu ba ku horo, za mu ba ku makamai, za mu ba ku
A yanzu sun ce za a taimaka da bayanan sirri.
Za mu ba ku, to bayanan sirri na faɗa maka sai sun zo. Duk abin da ake yi daman su suke kullawa. In bayanan sirri ne za su baka, misali nake faɗa maka, ba sai sun zo abin da muke cewa ba, sun saka boots on the ground.
Akwai wani labari da na ji, wai za su kafa kamar wani dan wata masana'anta wacce da jiragen su mara matuƙa za su riƙa shan mai.
To ai shi ne nake faɗa maka, ai shi dama na faɗa maka in ka duba waɗannan jirage, ai yawanci da batir suke amfani, ba da mai suke amfani ba Muzammil. Batir ne, ko ba gane ba, za caji ake mishi. Drone ne.
So kamar dai fakewa ake so a yi wani abu a yi sansani.
Of course, na faɗa maka, ai yanzu misali in ka duba, na faɗa maka, mazan jiya masu kishin ƙasa, ko ba gane ba, masu hangen nesa, Allah ji kan rai irin su Janar Abacha, ai an kafa abin nan sojoji ikoma, ko ka manta ne, rundunar tsaro wanda duk wani barazana na rashin tsaro in ya zo, kaga wani Afirka da Yamma za a iya tackling ɗinsa. Yana daga cikin dalilan da yasa aka ga bayan Janar Sani Abacha. Tunda aka kashe shi, ka ƙara jin magana ikoma? Ai baki ɗaya ma an yi dismantling ɗinta. Amma yanzu ba suna da sansani ba? America tana da sansani a Ghana. Waɗannan sojojin ma da za a kawo da duk waɗannan, ai daga Ghana za su to, daga sansanin Ghana za a ɗebo su a kawo su ƙasar mu. Kuma ka faɗa mu, babu inda America ta taɓa shiga ta fita wannan ƙasa ta samu tsaro ko ta samu zaman lafiya, ba a taɓa yi ba a shekara 80 da suke zuwa intervention ɗin nan, babu shi, babu dalilin su. Amma yau gashi na faɗa maka wannan masifa an gayyato mana ita. Saboda haka yanzu ma na faɗa maka, kai kanka yanzu an karya maka alƙadarin na yanzu ba kai kake da yancin ƙasar ka ba. Yanzu sai abin da suke da masu mulki, abin da suke so shi za a yi, abin da suka dama haka za a sha. Saboda haka baki ɗaya dama aim ɗinsu, ko ba gane ba, shine na farko a zo a yi destabilizing ɗin, na faɗa maka, arewacin ƙasar nan. Kuma daman nan musulmai suke. Su yaƙi biyu ne suka zo da shi: yaƙi, na faɗa maka, da musulunci, yaƙi kuma na kwashe muku dukiyar ƙasar ku.
Amma wasu suna ganin kamar a gefe guda akwai ƙasashen da suka sa a gaba wanda ba za su samu cimma manufarsu ba, wala Allah sai sun kusance su, kuma Najeriya ita ce gurin da tafi dacewa su zauna, kamar ƙasashen da aka yi juyin mulki irin su Niger, Burkina Faso da Mali.
To yanzu waɗannan ƙasashen duwa suka kora? Ai abin da suna da abin da ake cewa security pact ko kuma defense pact, suna da wani yarjejeniya na tsaro tsakaninsu da ƙasar Faransa. Ka gane, Burkina Faso tana da shi, Niger tana da shi, Mali suna da shi. To duk wannan shekarun da aka yi, na faɗa maka, wace zaman lafiya aka samu?
Abin da nake nufi, ai dama tunda ba shiri suke da su ba, su ma yanzu suke su san yadda su yi musu wani abu ko a hamɓarar da mulkin ko wani abu.
To ai shine nake faɗa maka, duk sansanin da suke nema, duk abin da suke nema, su zauna a Ghana. Amma ina faɗa maka, ƙasa irin Najeriya wanda muke cewa giant of Africa, ita ce giwa Afirka, amma yanzu fa ta dawo sauran Afirka misali, ko kiyashin ma Afirka. Babu dalili, kamar yadda na faɗa maka a wancan lokacin, yadda Victor Malu ya faɗa, kuma har gobe. Ka gane, watin harkar baki ɗaya tsaro, Muzammil, an riga an siyasar da itanta. Shi yasa duk muke cikin wannan bala'i har yanzu, abu yake ci yake cinyewa. Siyasa ta riga ta shiga duk ɓangare na tsaro da ka sani. Ka gane, ba ɓangaren sojojin ba, ba ɓangaren yan leƙen asirin ba, ko ina ba. Ina faɗa maka, in akwai annoba a wannan ƙarni na 21, ka gane, da ya samu Najeriya, wallahi shine mulki da aka dawo na farar hula. Babu annoba da ya shafe mu irin wannan. Duk abin da ka sani, wani ɓangare wanda ƙasa za ta tsaya da kafafunta, ko ba gane ba, da kuma ɗan ƙasa ya tsaya da kafafunsa, da kuma ƙasa ta ci gaba, na rantse maka da Allah, a shekara 25 ɗin nan, kaga kwatan ƙarni, an riga an rusa shi. An jefa mana tsoro, an jefa mana firgici, an jefa mana da tsaro, an kawo mana kambar talauci da tsiya da fatara. Saboda haka duk lokacin da ka tsiya ta al'umma ka, kullum ina faɗa maka, ba yadda za ka samu tsaro, because za ka samu compromise. Wannan duk abin da kake ana samu shine an yi compromise ma akan maganar national security din.
To amma yanzu in muka kalli misali zuwan sojojin Amurka, zaka ga 'yan ta'adda da suke daji kamar ana ganin sun fi ƙarfin jami'an tsaron Najeriya. Abin yana zama kamar cin kwan makauniya. An yi, an yi, an yi. Baka ganin zuwan su zai taimaka su da kansu, tunda an taba kama na Amerika an kai shi daji, suka zo a kwana 2 suka yi suka kamo shi suka
Ai shi ne nake ce maka, ai daga ina aka kamo shi? Ai daga Nijar aka kamo shi, ko ba gane ba? Dan CIA ne, dan leƙen asiri ne na America, yake kaman kiwon raƙuma a Nijar, yana leƙen asiri. Su kuma suka kamo shi suka shigo da shi Najeriya. Amma ina faɗa maka akwai Su 'yan Boko Haram ko kuma
Su ya suka kamo shi? Sai suka shiga da shi daji a Najeriya, a Sokoto.
A Sokoto, ka gane. Amma ina faɗa maka, ita America
Amma sun shiga dajin Sokoton, sun kamo shi, sun fito da shi lafiya.
To ai shi ne nake faɗa maka, duk sansanin 'yan ta'addan nan ai suna gani. Akwai abin da ake cewa spy satellites, wato tauraron ɗan adam, ko ba gane ba, kawai ne leƙen asiri.
Wato suna da wata kyamara, na'ura a sararin samaniya, tana ɗaukan hoton duk abin da yake faruwa a duniya.
Abubuwan nan na faɗa maka, da shigarsu da fitarsu da zuwa birni da sata, duk abin da ka sani, America tana da wannan. Ai ba sa son waɗannan abubuwa su ƙare. Abin da suke so dama kullum, irin ƙasashe masu tasowa su zama an yi destabilizing ɗinsu. Na farko su riba su ce za a yi cinikin makamai a duniya. Gwamnatin ka kullum za ta dinga fitar da kuɗaɗe bila adadin, wanda kuɗaɗen nan na faɗa maka, wanda ya kamata su taɓa ɓangaren lafiya, wanda ya kamata su taɓa ɓangaren ilimi, wanda ya kamata su taɓa ɓangaren, na faɗa maka, makamashi. Misali yanzu zancen nan da muke da kai, duk ƙasar nan babu wuta, misali nake faɗa maka. Saboda haka za a dinga budget na trillions ɗin nan. Kuɗin nan na faɗa maka su za a sata a kai ƙasashen su, ka gane, billions and billions and billions of dollars ɗin nan. Tucano nawa aka so su? Ko labarin su kana ji yanzu?
Saboda jiragen Tucano ɗin lokacin Buhari.
Lokacin Buhari.
A amma an kawo sai.
A'a, shi ne yake ce maka, yanzu kana jin labarin suna aiki?
Wurin half a billion aka cire a lokacin. Yanzu ka dinga ɗauko alƙalma daga lokacin Buhari zuwa yau, nawa aka kashe wurin tsaron?
Rabin biliyan ko rabin triliyan?
A'a, magana ake ta trillions yanzu. Wannan magana kuɗin Tukano nake faɗa maka. Yanzu magana ake ta trillions of naira. In ka mai da su, magana ake ta billions of dollars. Ka gane? Saboda haka zuwa za su na faɗa maka su ma, ka gane, yanzu suna da boot on the ground. Duk ɗan abin da ya rage maka na tsaro, su gama yi wa ƙasar taka tsirara, ko ba gane ba, su yi maka juyi mulki ma in suna so. Ka gane, wanda suke so su naɗa shi, wanda suke so su sauke shi. Misali yanzu they have the boots on the ground. Ka gane yadda kaga misali yanzu an yi wa wannan kamun kaza kuku, ya sunansa, Maduro.
To Venezuela.
Allah ya maka albarka. Saboda haka su shugabannin Najeriya, ka gane, ba su da lissafi, ba su da hangen nesa. Babu wani dalili na faɗa maka ka sa tsoron Allah, ko ba gane ba, ka cire siyasa, ko ba gane ba, ka cire kabilanci, ka cire komi, ka saka kishin ƙasar ka a gaba. Na rantse maka da Allah, inda kishin, a wata 6 duk za a gama da wannan. Kana da zaratan, kana da mayaƙan, Muzammil, a wata 6 duk wannan zai zama labari. Su nawa ne?
Suna da yawa, ai an yi sakaci.
Na faɗa a su nawa ne a dazuzzukan nan?
An yi sakaci. Ai ba ma daji ake ba, har cikin gari yanzu aka
Duka ina faɗa maka. To in ka ɗauki alƙalaman su baki ɗaya da Maidugurin da Sokoton da Zamfara da wannan, wallahi tallahi ina faɗa maka, in ka zazzago, ka zazzago, ka zazzago, ba za su fi 20,000 ba.
To amma ana cewa a cikin gwamnatin ma, gwamnatocin da kansu suna faɗa cewa akwai su, kuma sun ƙi faɗar su.
To ai shine nake faɗa maka, duk abubuwan nan an siyasantar da komi, babu magana tsoron Allah, babu magana kishin ƙasar da faɗa maka. Abinda daman ita America ta predicting da CIA, Najeriya za ta rushe ma to a 2015 ta zama abin da ake cewa failed state. Saboda haka waɗannan prediction ɗin nasu suke tabbatar da irin wannan hasashen. To saboda haka kuma sai yanzu suka samu ƙofa, muka ba da dama, misali ita gwamnatin ta gayyato waɗannan sojoji. Kamar yanzu na faɗa maka, ba su da yanci. Najeriya yanzu ba ƙasa bace mai yanci. Saboda haka ƙasa ce yanzu da ina faɗa maka ta zama colony indirectly ta America. Abinda America take so shi za a yi, yadda suka dama haka za a sha. A yanzu kaka duba last week mai Trump yayi, ai ya recognizing din akwai breakfast da suke na addu'a, yake cewa ga matar shugaban ƙasa nan ta zo tana yin addu'a tare da mu, ko ba gane ba, da breakfast tare da mu, kuma babban pastor ce a Najeriya. Abin da ya tashi kenan ya hailing nata.
Ya ce mutum ne kirki ce.
Ka gani? To saboda haka kuma kar ka duba a wani ɓangaren, yanzu akwai alkali da yake cewa lalle lalle kuma a fito da records na bincike da suke wa shugaban ƙasar mu.
Shi wani alƙalin?
A America, ko ba gane ba? Eh, saboda haka bayanai akan shari'a da bincike da ake wa shugaban ƙasar mu, lalle a fito da su. Saboda haka zaka ga watan barazana ce left, right and center, haka suke wa shugabanni na ƙasashe masu tasowa. Amma ina faɗa maka, da misali yau ka tashi ka gina ƙasar ka, me ya haɗa ka da ƙasar America? Misali nake faɗa maka. Sai dai ku yi kankan da su, kuna ganin mutuncin juna. Na farko sun san ba barayi ba ne ku, ƙasar ce a gaban ku, gina ƙasar ku ce a gaban ku. Yanzu bari in baka example wacce barazana za a yi wa shugaban ƙasa, misali na faɗa maka, na Singapore, wacce barazana za a yi wa shugaban ƙasa misali na Malaysia. Ina faɗa maka ƙananan ƙasashe, wacce barazana za a yi wa shugaban ƙasar South Korea, because an san sun tsaya sun gina ƙasar, suna kishin ƙasar su. Wara barazana yanzu a yi wa gwamnatin Iran, shekara ta 40 tana cikin takunkumi.
Barazanar ma suke ta yanzu.
Yawwa, amma sun gina ƙasar su, suna kishin ƙasar su, Muzammil. Saboda haka wannan na faɗa maka babban musifa da muka shiga shine rashin kishin ƙasa.
Ina kallon wata hira da aka yi da Naja'atu Muhammad, ta ce idan ka je Iran, kamar ita ta je ta manta gwalagwalai a tasi, ta ce wallahi mai tasin ne yan sanda suke cewa ke za a gansu, ki tafi ki. Ki tafi. Ashe mai tasin yana ta neman ta zai kawo mata.
Saboda me?
To yanzu mu a Najeriya kamar ta gwalagwalai a tasi. Sai tsananin rabo.
Sai tsananin rabo. Saboda me? Saboda, Muzammil, suna tsoron Allah. Na biyun su suna kishin ƙasarsu, kuma sun san ɗan ƙasa ya san, ka gane, ana kishin sa. Ɗan ƙasa ya san ƙasa ta san da shi. Ɗan ƙasa ya san ƙasa tana mishi abin da ya kamata ta yi mishi. Saboda haka ina ruwan shi da san abin duniya ko wani shi ko sata? Kuma ina faɗa maka, ko ina, ko ba gane ba, sun tsara tsaron nan. Saboda haka ba mamaki na faɗa maka daman wannan kana ɗauka maybe ba ɗan taxi ɗin da kansa ya dawo da shi. Kar ka manta na taɓa a wannan program ɗin na faɗa maka taxi aka sata fa, tsohuwar taxi a Sudan, a Khartoum, lokacin Albashir. Sai ga shi ba wai shugaban ƙasa ba san an sa taxi ba, ba fa ɗan adam aka Tsohuwar taxi, ba ɗan adam aka kashe ba.
Tsohuwar taxi.
Aka ce duk inda taxi ɗin nan take da wanda ya sace ta a nemo ta. Ake faɗa wa shi kwamishina, aka ba shi directive na 'yan sanda.
Daga fada shugaban
Daga fada shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa ya samu labari an saci taxi. Kuma a Sudan, kafin na faɗa maka wannan waƙiya ta faɗa musu, sai ka bar ƙofar gidanka a buɗe 24 hours, ba wanda zai shiga ya maka sata, saboda adalci babu.
To mu gashi a Kwara mun faɗa makon da ya gabata mutum wajen 300 an kashe.
To a lokacin To ai na faɗa maka wa yake ta suma a lokacin.
Ba a ce a nemo su wanda suka
Shi ministan tsaro ana can ana sharholiyar bikin 'ya'yansa. A lokacin shugaban ƙasa da sanatoci Kowa yana can, amma waɗannan na faɗa maka ran kyankyasai, babu ruwansu, ba su da wani daraja.
Bai katse bikin ba.
Saboda haka na faɗa maka wannan yanzu lulluɓo akuya da da Fata akuya.
Lulluɓo kura da fata akuya.
Ba wanda ya san terms and agreement da sauransu. Kuma a lokacin duk da za a yi wannan, lokacin da abu zai zo ya fashe, su na faɗa maka za a ce ai your brothers, ai su suka sai da ku, mu babu ruwanmu, mu san magana tsaro ba.
Wato gwamnatoci suna ƙulla yarjejeniya da ba su san illarta ba.
Ina faɗa
Sai sun bar gwamnati shekaru masu kamar yadda aka yi PNID.
To ai kamar Allah ya maka albarka. Yanzu misali za a ce ministan tsaro wane ne? Ai duk wannan arewa za ta kare. Za a ce wane ne? Christopher Musa ne ministan tsaro.
Ɗan arewa ne.
Wane ne ƙaramin Minista? Ina tambaye ka.
Arewa ne.
Wane ne NSA?
Dan arewa ne.
Saboda haka za a ce mu me ruwan mu, su muka ba su duba.
To amma duk ba su da iko, ƙarfin power su bata kai ta shugaban kasa ba. Idan yana da wani interest da ake cewa wani abu a ransa misali.
faɗa maka ai bari in faɗa maka, ai za ka fito ka ce ga illar da ka hango, ga sharrin da ka hango, kai baka yadda ba. Yanzu bari in faɗa maka, yanzu Nuhu Ribadu, in banda akwai abin da yake nema na duniya da Allah bai mushi ba? Christopher Musa ya kai kololuwa.
Amma wani abu fa ana liƙa maka yanzu kamar Sanata Kwankwaso ne, an ce saboda yayi shari'ar musulunci ne akan suka ce za su haramta masa biza.
Bari in faɗa maka. To ai shine nake faɗa maka, ka kai kololuwa a soja, ka ritaya ba, akwai abin da kake nema a duniya? Matawalle ya gwamna, ya dan majalisa, duk abin duniya sun tara, akwai wanda kake tsoro wanda Allah me zai maka? Kamar yadda na faɗa maka, Victor Malu ne fa shi kaɗai ya tsaya a lokacin ya ce bai yadda ba sai sojojin nan sun bar Najeriya. Wannan fa shugaban ƙasa ne invite ɗin su, Obasanjo shi kaɗai ya ba su wannan damar, ya ce ba sai kuma suka fice, ya tsaya ya kishin ƙasarsa. Amma ku kasa kishin ƙasar ku, ku kasa kishin yankin ku. Yanzu ba an yi destabilizing ɗin a Sudan ba, tana cikin musifa. Ba a destabilizing ɗin Libya ba, tana cikin musifa. Ba a destabilizing South Sudan ba, tana cikin musifa. Somalia tana cikin musifa. Duk irin waɗannan ƙasashe namu na faɗa maka hake so, balle kuma mu da muke da arziki bila adadin, yadda za a zo a destabilizing ɗinka, a ta kwasa dukiya taka, ku kuma kuna kashe junanku.
To, a wannan baka sha ruwa, kamar da muka faɗa, barista yana tafe, ya shigo yanzu. Muna tattauna akan batu na tsaro a Najeriya, wanda rahotanni suka tabbatar da cewa gwamnatin ƙasar Amurka ƙarƙashin shugaba Trump za ta turo da sojojin Amerika har su mutum 200 zuwa Najeriya, bayan da Trump ɗin ya kawo hari ya ce kuma ya kashe 'yan ta'adda. Barista, wannan shine batun da ka shigo ka sami muna tattaunawa. Ban san kai ya ka kalli batun turo sojoji har mutum 200 da gwamnatin Amerika za ta yi ba zuwa Najeriya.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. To ni a fahimta ta, batun aiko wannan sojoji mutum 200, to so musaumin hauka ne da aka ce zub da yau. Wannan ni a fahimta ta, duk abu ɗaya ake so a yi a Najeriya. Ya za a yi ƙasar Amurka ta samu base ɗinta, ta samu sansani da za ta zo ta jibge dakarun sojojinta a Najeriya da na'urori, wanda ni a fahimta ta wannan shi kansa barazana ne ga ita sovereignty, ƙasa mai cikakken yanci, a ce yau ga wata ƙasa.
Ai barista, haka na faɗa wa yanzu Muzammil, na ce yanzu magana yanci fa baka da shi, ta riga ta ƙare maka.
In dai aka zo kamar yanzu Jamus, Germany, kaga alal misali sojojin America bacin an defeating din Hitler, sai suka zo suka yi establishing din military base, sansanin soja a Germany. To zaka ga America daga kowace nahiya take fitina nan Germany, sanctity din sararin samaniyar ta shikenan ya zamanto violated. A lokacin da suka ga dama, duk wani rauni, duk wani abu da aka yi, nan za su shiga inda kaga wani ɓangare a ƙasar Amurka. To in ba a yi sa'a ba, abin da zai zama kenan a Najeriya. Kuma ba tun wannan lokacin ba, akwai ƙoƙari kala-kala irin wannan da suka yi a baya ba su yi nasara ba. Idan ba mu manta ba, a lokacin mulkin General Olusegun Obasanjo, sojojin Amurka sun yi niyyar zuwa Najeriya da zummar sai an buɗe musu rumbun makaman Najeriya, sun taking ɗin inventory na adadin makamanmu, kuma wai da sunan za su koya wa sojojin Najeriya yadda ake peacekeeping, wanzar da zaman lafiya da tsaro.
Amma sai an gama kamanka.
A lokacin General
Duk inda wani facility ɗinka na tsaro yake, ka gane, a barikokin sojojinka ne sai a buɗe musu ko ina, ko ina dai suna da access.
Gwamnatin Obasanjo ta yadda, amma akwai wani jajirtaccen general, chief of army staff a wancan lokacin, General Victor Malu.
Shine abin da honorable ya faɗa kafin ka zo.
Eh, to shi General Victor Malu, wannan jajircewa da yi shi ya tafiyar da kujerarsa ta shugaban sojojin Najeriya. Ya fito a zahiri ya ce batun koyar da peacekeeping, yadda ake wanzar da tsaro a ƙasashen duniya, to America ita i kamata ta zo ta tsuguna a gaban Najeriya ta koya mata yadda ake peacekeeping. A fahimtar shi Victor Malu, General Malu, shine duk inda America ta je da zummar kawo peacekeeping, a ɗan lokacin da ike dab da wannan lokacin kashi America ta sha. Ta je Somalia an mata fata-fata. Wannan dalilin fata-fata da aka yi musu a Somalia, unceremoniously, ba tare da shiri ba, ba girma ba arziki, suka gudu daga Somalia. Inda 'yan tawayen su Farah Aidid da shauransu suka yi fata-fata da su, har fim suka yi wannan mene?
Black Hawk Down.
Black Hawks Down, suka nuna irin cin mutunci da aka yi musu a Somalia. Victor Malu ya ce to su Sun zo Somaliya, an fata-fata da su. Sun je recent yaƙi da suka yi a Vietnam, an kace-kace da su. Sun ya dinga lissafa wurare inda suka je wanzar da zaman lafiya. Maimakon lafiya da kwanciyar hankali ta wanzu, sai taɓarɓarewar al'amura ne suke ƙara wanzuwa. Sannan daga ƙarshe ike cewa mu kuma Najeriya, abin da isa ice su ya kamata su zo su tsuguna a gaban sojojin Najeriya su koya musu karatu na yadda ake wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali shine Najeriya ta je ta taka rawar gani a Liberia, ta yi fata-fata da 'yan tawaye, ta murkushe su, ta dawo da doka da oda, an dawo da mulkin demokuraɗiyya. Sannan General Victor Malu a lokacin shine jagoran yaƙi da aka yi a Liberia, shi ya ƙara gina sabuwar rundunar sojojin Liberia. Kuma shi kenan, daga sannan shekara 30 da ta wuce baya ba a ƙara rashin zaman lafiya a Liberia. Sannan wani misalin da ya ƙara bayarwa shine wanda aka yi a Sierra Leone, wanda shi wannan Brigadier General Maxwell Kubel shi ma i jagoranci yaƙin, ije tarwatsa sansanin 'yan tawayen ƙasar. Sannan aka sake ba shi kwangilar a sake kafawa Sierra Leone rundunar mayaka, sojan sama, na ƙasa, na ruwa. Duk Najeriya ne suka je suka wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan. Kai, wani raini ne? Kuma wannan abin idan ka kalla zaka ce, ni a fahimta ta kenan, tsaron Najeriya wasarere ake man rukon kai na kashi. Saboda yanzu kwanan nan an yi juyin mulki a Benin Republic. 'Yan tawaye da suka fito batun cewa sun kifar da, sun yi sanarwa, sun yi komai, amma taimako na farko daga Najeriya aka yi mobilizing din jiragen yaƙi, suka je suka dinga kai har-hare ta sama wuraren da su 'yan juyin mulki suke riƙe da shi. Sannan aka tura sojojin ƙasa. Kankace me wannan, sojojin Najeriya sun je sun dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali. To kai yanzu a ce Har yau, ka gane ko, a gidan makota sojojin gidanka suna zuwa su taka rawa da a international stage, a mataki na duniya, a nemi su tafin cewa su jarumai ne.
Kuma ga Turji a daji.
Ka fuskanta ko? Mu kuma a nan Najeriya a ce an kasa taka rawa. Suna zuwa su fuskanci conventional armies, sojojin da suka je makaranta suka koyi dabaru da yadda kisisina da kulle-kullen yadda ake yaƙi. Sojojin Najeriya in suka fuskance su galaba suke yi a su, amma a ce wasu 'yan ta'adda tsirari suna wahalar da sojojin, to gaskiyar Allah ne a fahimta ta akwai question mark.
Manta shi kansa Christopher Musa lokacin yana Chief of Defense Staff, me yace? Kawai jira yake shugaban kasa ya ba su umarni, ko ba gane ba, su farwa Nijar, ko ba gane ba, su dawo da mulkin farar hula. Abin da yace ba kawai order yake jira. A ƙwarai da gaske, openly ya fito ce kawai presidential order yake jira. Ka gane, suna da capacity, suna da capability. Saboda haka, kamar yadda nake faɗa maka, mulkin nan na faɗa maka na farar hula ya gama tsiya ta ƙasar nan, ya gama cuta ƙasar nan, because ko ina an riga an siyasantar da shi baki ɗaya. Zaka na faɗa maka, babu wanda ƙasar take gabansa. Duk abin da yake gaban mahukunta shine ya za mu yi mu zo mu sace muku kuɗi.
Bisa zargi dai haka ake zargin wasu.
To shikenan, mu je a bisa zargin, ko ba gane ba, ya za mu zo mu waɗanda kaɗa, ya za mu zo mu tsaya ta ƙasar mu, ya za mu zo mu yi waɗannan ƙasar mu. Kuma ina faɗa maka, kamar yadda barista ya ɗauko tarihi Liberia da Sierra Leone ɗin nan, na faɗa maka dukkan su, na faɗa maka wanda aka ba su kwamandojin duk colonels ne. Ka gane, duk colonels ne na faɗa maka, ba ko wai 3 star ko 2 star ba, duk colonels ne, ka gane, amma suka samu wannan stability din.
manyan sojoji
Kamar yadda ka zo barista, kafin ka shigo nake faɗa mishi, na ce wannan tana daga cikin reason, dalilan da yasa America ta ce sai ta ga bayan General Sani Abacha. Saboda me? Saboda wannan magana ECOMOG ɗin, magana ake ta tsaro baki ɗaya ta Afirka ta Yamma. In aka samu wannan tsaron ya zauna ya tabbata, ina faɗa maka da yanzu ba a maganar su Lakurawa, ba a maganar su Boko Haram, ba a maganar wani bandits, ko ba gane ba, because watin Afirka ta Yamma ta kai agar da ba ta buƙatar kowane watan misali wani sojoji, ko ba gane su, ko sojoji 'yan mulkin mallaka su zo su ce za su ba su wannan
magana. To amma barista, kai baka ganin bayanai na sirri da su taimaka wa Najeriya ba wani abun duba ba ne?
To bayanan sirri, ka fuskanta ko, ai mai ɗaki shi ya fi san inda ɗakinsa yake mazuba. Ka fuskanta ko? A wani baka a wani lokaci fa zuwa suke suna son su san yadda bayanan sirrin Najeriya suke. A lokacin shi General Olusegun Obasanjo, wanda hakan ya haddasa ɓatawa tsakanin Obasanjo da General Victor Malu. To yanzu wani bayanan sirri suke? Kai yanzu hare-haren da Amurka ta kawo, ka fuskanta ko? Ai mu inda muka sani da kuma inda culture ta Najeriya take, duk inda Aka je aka yi barin wuta, ba za a yi awa 5 ba in sojojin Najeriya sun nasara, sai ka ga hotunan wannan nasara a social media, ga gawawwaki, ga waɗanda aka kama, ga baburan waɗanda aka kashe, ga kufan gidajensu da aka rusa. Amma fa wannan harin Amurka ɗin, abu ɗaya da duniya ta iya gani shine makami mai linzami da aka harba ya fada a ƙauyen Tambuwal, makami mai linzami ya fada a Ofa a jihar Kwara. Ka fuskanta ko? Amma actual inda 'yan ta'addan suke, positions ɗin 'yan ta'adda, har yau ba wanda ya gani.
Kuma shi Trump ya je yana cewa yana taya su happy Christmas su wanda ya kashe ɗin wai.
Eh, saboda haka har yau har gobe ba inda aka nuna ga sansani, ga adadin waɗanda aka kashe. Kuma fa yanzu an kai era of sophistication, irin ta tauraron ɗan adam ake ɗaukar hotunan abubuwan da aka yi. Ka fuskanta ko? Har yau ba wannan tauraron ɗan adam. Kaga question kenan, makamin da aka harbo ya yi hitting ɗin target ko gonaki ya fada? Wannan shi ne tambaya.
To Allah ya kyauta.
Fuskanta ko?
Honorable, mu kalli batun hukumar zaɓe wanda a shekaran jiya ko kuma a jiya ta fidda rahoto cewa zaɓen da za a yi watan Fabrairu, yau saura wata 9 ina ji, ko wata 10 ko 10 ne ko 11, sabuwar shekara mai kamawa. Hukumar INEC ta ce za ta kashe kuɗi naira miliyan 800,000 da miliyan 73,000. Wannan kuɗi ya girgiza ni. Shine kuɗin da ta ce tana buƙata za ta kashe don ta yi zaɓe.
To, ka gane, ba kai ba ma, ko ba gane ba, duk wani raguwa ɗan adam ko kuma ɗan Najeriya, ba ɗan adam ba, afu ɗan Najeriya wanda yake da tsoron Allah, wanda yake da kishin ƙasa, wanda yake tunanin meye makomarsa a yau da gobe, meye makomar 'yansa da jikokinsa, dole waɗannan kuɗi zan zurutu su girgiza ka. Muzammil, bari in faɗa maka wani abu. Baki ɗaya 2025, shekarar da ta wuce, ba inda aka kashe naira ɗaya aka kasafin kuɗi na manyan ayyuka. Babu, Muzammil.
Ko dai ba a kashe su duka ba.
Babu, ina faɗa maka.
Ba a kashe su duka ba dai.
To, ka ce ba a kashe su duka ba, mu je a bayaninka. Muzammil, babu wani abin da yanzu da nan da nake faɗa maka, duk ƙasar nan babu wuta. Yanzu maganar da muke da kai ɗin nan, program ɗin nan, an samu me ake cewa?
Total blackout.
Total blackout.
Ɗaukewar wuta gaba.
To Muzammil, amma ka gane, mun fi ba wa zaɓen nan mun fahimci da kobi shi da nace maka mu.
Jiya na ga wani rahoton wai solar gidan fada shugaban ƙasa ta kusa kammaluwa.
To ka duba ga lalacewa. Ka duba lalacewa.
Ta kusa kammaluwa.
Ka duba kuma irin kuɗin da magana ake ta billions of naira.
A biliyan 10 ne aka ware.
To biliyan 10 ƙananan kuɗi ne, Muzammil? Ka je duk asibitin ƙasar nan baki ɗaya na jihohi guda 36. Ka je ka nuna min inda magani ko ba da kayan aiki na biliyan 10 yake, wallahi babu.
Subhanallah.
Asibitoci baki ɗaya na fargama ba inda za ka samu magani wanda talaka zai je sha na biliyan 10. Muzammil, bari in faɗa maka, na faɗa maka ba babban waƙe a wadda ta faɗa a Najeriya irin mulkin nan na farar hula.
Na.
Na rantse maka da wanda rena yake hannun shi bai da wani amfani. Ba yi da ba abin da muka ƙirga.
A ga mutane suna samun arziki, honorable, kaya suna shigo, akwai arziki, honorable.
Ba inda aka ƙirga. A'a, ina faɗa maka.
Da 'yanci.
Yanzu na faɗa maka.
Akwai 'yanci.
To yanzu bari in faɗa maka.
Yanzu kai ma albarkacin bakin ka kake faɗa.
Wallahi. Wallahi.
'Yanci ne wannan.
Wallahi to bari abin 'yanci da talauci. 'Yanci da yunwa. 'Yanci da mutuwa. Ko ba gane ba? Faɗa mun ina 'yancin yake.
Amma dai kana faɗar ra'ayinka, zaka samu salama a zuciyarka.
Ba wata salama da zaka samu, zaka kwana da bakin ciki, zaka tashi da bakin ciki. Ina faɗa maka, in ka duba, ina faɗa maka, duk in ka ɗauki alƙalama mutum 10 da suke mutuwa na Najeriya, mutum bakwai, Muzammil, hawan jini ne, ko ba gane ba, da damuwa, ko ba gane ba, take kashe su da ciwon shuga.
To.
Yes, 7 out of 10, mutum uku wata larura take kashe su. Amma na faɗa maka, duk ɗin Najeriya yanzu shine yake da shortest lifespan a duniya yanzu fa.
A duk duniya ɗan Najeriya ne rayuwarsa Gajarta.
tafi kowace gajarta. Yawwa, yanzu ɗan Najeriya yana mutuwa a shekara 40 ne zuwa 45. Shi ne yake da low shortest lifespan a duniya. To kana magana INEC. Yanzu bari in faɗa maka abun bakin ciki, abun takaici, wannan kuɗi da suka nema. Za ka ga har to the last kobo a musu releasing. Biliyan 800 ɗin da 70 da nawa kace?
Na uku.
Za ka ga a musu releasing. In ma sun nemi ƙari, za a yi musu ƙari. Dan a je a gudanar da zaɓe. Amma yau ina faɗa maka, minista wannan satin me ya ce na lafiya? Ka san budget ɗinsa? A 2025 da ya wuce, biliyan 200
200 na lafiya kawai.
Da wani abu, a biliyan 200 ministry ɗinsa.
Lafiyar Najeriya gaba ɗaya.
Baki ɗaya biliyan 200 ko da 36 ko biliyan 246 ko da 56, na mata alƙalama. Ka san nawa ce an bashi? Minista Pate shi yake faɗa.
Wannan shine kuɗin da aka ware, amma wanda ya zo hannunsa kuma.
Ka san nawa aka bashi baki ɗaya? Naira miliyan 36.
A biliyan da ko?
A'a, naira miliyan 36. Sai da na ƙara duba labarin, ni ma na ɗauka biliyan ne.
Miliyan 36.
36 miliyan, wallahi na ɗauka biliyan ne. Da wani ya fara faɗa mun a waya sai na duba.
Wai a shekarar abin da aka saka
Eh, ya ce ka duba gani wani, na ce 26 ko ya ce a 36, na ce bari in duba in gani, in ƙara bin stories ɗin, sai na ga 36 million out of, ina faɗa maka fa, 200 and something billion da aka yi mushi budget.
Kuma shekarar ta wuce, yanzu ina kuɗin da aka fitar?
To wannan one ministry kenan fa, banda ragowar ministries ɗin, Muzammil, kamar yadda na faɗa maka. Amma ga gwamnati, wata hukuma ta gwamnati, NNPC, ta batar da kuɗi a maganar surveillance, ka gane, da security, surveillance and Da tsaro na pipeline, ta kashe tiriliyan 17.
Sa ido da tsaro.
Tiriliyan 17 ta kashe, amma ba ɓangaren lafiya na mutum miliyan 250, abinda aka yi musu releasing miliyan 36, Muzammil. Amma yanzu ga hukumar zaɓe, ina tabbatar maka yadda wancan 2023 aka fitar da biliyan 300 da wani abu, ka gani, aka ba su kuma kuɗin baki ɗaya. Ka duba alƙalaman da aka kashe lokacin 2023, biliyan 300 da wani abu. Kuma Muzammil, abin da zai baka mamaki, har yanzu polling stations ɗin na iya su ne dai, ka gane, ba a ƙara polling stations ba. Na farko kuma robobin nan dai suna nan, akwatunan zaɓen ba lalace.
Sake wanke su za a yi.
Sake wanke za a yi. Motocin nan da aka saya suna nan, Muzammil. Amma duk shekarar zaɓe, bayan shekara 4, sai abin nan ya ninka, ya ninkin baninkin. Yanzu kaga biliyan 500 da wani abu ce ta karu akan wancan.
Daga shekarar bara.
Da shekarar bara, ko ba gane?
Kuma zaɓe tana ganin wannan kuɗin sai an ƙara musu.
To wanda ina faɗa maka a yanzu, ina faɗa maka ya kamata a ce hukumar INEC tana da printing press ma.
Maɗa ba.
Nata na musamman a irin waɗannan kuɗin na buga ballot paper, ka gane?
A ina ake buga mata?
Ba har Turai suke zuwa ba saboda sata, ko ba gane ba? Kaga muna da To tsaron me?
Ai ba sata bace, security ne, ai tsaro. In ballot paper ba ta samu security ba, ai da matsala.
Gane To ina faɗa maka har Turai ana zuwa buga ballot papers ɗin nan. Akwai Security and Minting, muna da wannan kamfanin, ko ba gane ba? Misali nake faɗa maka. Amma a irin kasafin kuɗin da suke fita da irin waɗannan alƙalima, ina faɗa maka ya isa a ce, na faɗa maka, suna da printing press ɗinsu, ka gane? Duk wani abubuwa na zaɓe, form, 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 form da ballot papers, ya kamata a ce INEC tana da shi. Amma yanzu ga waɗannan kuɗi da za a fitar da su zunzurutu, ko ba gane?
Kusan trillion.
To dan Allah dan Annabi, yanzu ina EFCC? Duk aikinsu ne na irin waɗannan kuɗi, mai ake da su, ina suke tafiya? Ina NFIU? Suna ina? Ina ita kanta DSS? Duk wannan ya shafi abin da muke cewa national security da ba da shawarwari na tsaro. Waɗannan kuɗi baya ake ciki? Shi sa nake faɗa maka ƙasar take cikin kamban talauci, cikin kamban tsiya, ka gane? Abincin da yanzu ɗan Najeriya, na faɗa maka, zai kai bakinsa ya fi ƙarfinsa, ruwan sha ya fi ƙarfinka, wutar lantarki, duk abin da ka sani basic necessities of life sun fi ƙarfinka, Muzammil. Amma yanzu ga hukuma guda ɗaya wai za ta yi zaɓe. Zaɓen nan a wata nawa ma ake yin sa?
Wata ɗaya ne.
To amma za ta kashe almost 1 To almost 1 trillion naira is gone, Muzammil.
Sai bayan sati 2 a ƙara.
Ina faɗa maka lokacin wancan zaɓen ga abin da aka kashe, yanzu kuma ya ninka, ya ƙara ninkawa.
Wancan zaɓen shekara ta 2024 ko da uku ne, a biliyan 355 ne.
To a ne ce maka yanzu kuma ga biliyan 870 da wani abu. Na faɗa maka ministry guda ɗaya.
Ba wancan shekara ba, kai wancan zaɓen da ke.
Wancan zaɓen. To ina faɗa maka, kamar yadda na faɗa maka, ba mu san su kuma yanzu ɓangaren tsaro ba, a 2025 budget nawa aka saka musu, ka gane, a ɓangaren tsaron nan, misali nake faɗa maka. Amma ga shi ka san lafiya uwar jiki, sai da lafiya za ka yi komi, Muzammil. Amma ga abin da aka saka wa da ministry, ko ba gane ba, na wannan. To abubuwa ne na faɗa maka, in ka fara jin su sai ka ga kamar yadda nake faɗa maka, ƙasa ce the more you see, the less you understand. The more you look ko the more you read ko the more you hear, the more confused you become.
Kana gani kana rikicewa, kana gani ana ƙara buɗe maka kana ƙara rikicewa.
Na rantse maka da Allah Muzammil, sai ka ɗauka ba a duniyar, ba a wannan duniya kake ba. Sai ka ɗauka a wata duniya kake, barista. In kana jin irin wannan sai kanka ma ya kasa ɗauka. Kamar yadda na faɗa maka, duk ɗan Najeriya mutum bakwai, takwas out of mutum 10 suka mutu, hawan jini ne da ciwon shiga da sauransu yake kashe su. Ba wai ciwo ba ne kawai na wannan. Kuma na faɗa maka mu muke da shortest lifespan yanzu a duniya. Yanzu a ce agency guda ɗaya ta shafa biliyan kusan trillion 1 a abu na wata ɗaya. Muzammil, me za ta saya? Nawa ce takardar ballot ɗin nan?
Za a ɗauki ma'aikata.
Duka nawa ake biyan su? A duk aikin da yake faɗa maka, a juye ban ƙwaryata, a juye ban ƙwaryata na faɗa maka. Ka ɗauko, na faɗa maka, abin da muke cewa auditors ma su maka auditing, nawa ya kamata su kashe? A ɗauko accountants, nawa ya kamata a kashe a zaɓen nan? In sayan gaskiya Biyan gaskiya za a yi, na rantse maka da Allah, a yi zaɓen nan a gama, ko ba gane ba, bai fi a kashe biliyan 100 ba.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. To akwatunan nan suna na Muzammil, ba sabo za ka yi ba, they are there. Misali ko in akwatuna, misali ka ɗauki akwatuna 10,000 aka yi da wancan.
Ko duk mu ce duk kowace jiha a ware mata biliyan 10.
A'a, misali Allah ya maka, a'a, ai biliyan 10 kana zancen biliyan 360 kenan har Abuja.
Biliyan 5.
Yawwa. Shi ne nake faɗa maka, in sayan gaskiya biyan gaskiya za a yi, robobin da na zaɓe suna nan, ka ce ma 10% shi za ka replace sun lalace, Muzammil, kashi 10 sun lalace. Motocin nan suna nan, in aka yi zaɓen nan da motocin nan da komi da inda jiragen ruwa inda kwale-kwale aje su za a yi sai bayan shekara 4. Ka gane, za a sake A'a, shi ne nake ce maka, in ba zaɓe ba ne zo go bayan election ko wani abu.
Za a ɗan yi gyara.
Ka gane, abin da zaka shine maintenance. Ai yanzu ka ga ba sababbi zaka zaya ba, service zaka yi musu, bakin mai ne, juye, wane ne wane Yawwa, misali ai taya ma a shekara 4 ai ba ta lalacewa, Muzammil.
Sake taya waye.
Kana da mota, ina da mota. A shekara 4 tayin nan suna nan. Ka gane? To saboda haka ballot paper ce, ka gane, sai kuma staff, abinda ake cewa ad hoc staffs ne. Shine na wucin gadi. Zaka ɗauke su wani wurin ma abinda ake ɗauka NYSC. Masu bautar ƙasa su suke, ko ba gane ba? Na?
Ɗalibai.
Da ɗalibai da abin nan, ko ba gane ba, sai profesoshi da ake gayyatuwa su ma a basu allowances. So in ka ɗauko, na faɗa maka baki ɗaya, in sayan gaskiya biyan gaskiya za a yi, na rantse maka da wanda rai da ake yanan bai kamata kuɗin nan su wuce biliyan 100 ba.
To bara mu ji Barista.
Muzammil.
Hukumar zaɓe ce ta ce bana zaɓen da za ta yi a wannan karan za ta kashe naira miliyan 80,000, afuwa, naira miliyan 800,000 da miliyan 73,000, abin da ake cewa 873 biliyan naira. Subhanallah.
To ka san shi ba wannan ne ma ifi dama al'umma ba. Ka san dabbarwar da ta yanzu take gaban majalisa a kai shi ne akwai tsari da ake so a zo da shi na electronic transmission of result, cewa da zarar an gama kaɗa ƙuri'a, maimakon a rungumi akwatunan zaɓe, a nan masu maguɗin zaɓe suke tare hanya su ƙwace akwati, a nan ake ƙarin zero, a nan ake fasa akwati, a nan ake dukkan wani maguɗi, al'umma abin da ba su zaɓa ba a ce za a ƙaƙaba musu. Ka gane ko? Mutumin da ike ba sahihi ba, in yana zaune a kujerar mulki, a yi amfani da madafun iko a canja alƙalaman zaɓe. Duk an gani a Najeriya a zaɓuɓɓukan baya. To yanzu sai magana ta zo cewa ya kamata section 60 subsection 3 na Electoral Act a yi masa gyaran fuska, i zamanto an zo da ƙuduri da zai tilasta wa hukumar zaɓe INEC, i zamanto daga headquarter, daga polling unit inda aka yi zaɓe, a na'urorin da suke da shi, kawai direct za a yi scanning, a ɗauki hoton result ɗin, a tura shi rumbun.
Yadda aka yi dai a 2023.
Yawwa.
Ai dai an yi wannan.
To Ai ka san a wancan lokacin babu dokar da take backing ɗin wannan.
To me yasa za a cire shi? Babu dokar da ta tsaya masa.
Eh, ai ka san kamar har ya sunan wannan card reader, card reader ake ce masa wannan, eh, wanda kai kanka sai an tantance ka. Ai lokacin da aka yi, ka san wannan tsantsenin da Jega izo da shi.
Professor Jega.
Professor Jega izo da shi, shi ya taimaka wa Buhari har ya taka kujerar da ije tudun mun tsira. To amma doka ba ta ƙarfafi wannan dokar ba. Ka fuskanta ko?
Kawai dai an yi ne amma ba
An yi ba doka da take amfani da shi, wanda daga ƙarshe kotu ta yi hukuncin cewa duk zaɓen da ba a yi amfani da wannan card reader ɗin ba sahihin zaɓe ne. Aka dawo aka yi amendment, doka ta yi including ɗin wannan. To amma an zo gaban majalisa, majalisar sanatoci ta ce ita ba ta yadda a yi wannan e-transmission ɗin.
Ba ta yadda a tura sakamakon zaɓe ta na'ura mai ƙwaƙwalwa ba, kwamfuta.
Sai dai a yi na hanyar da aka saba, kaka manual. To ka san wannan abin ya janyo hautsini a Najeriya. Ka fuskanta ko? Mutane da yawa sai suke ganin cewa kamar wannan wani taken lamba ne da ike nuna cewa zaɓen nan rashin gaskiya za a yi. To amma ita kanta ita Senate daga ƙarshe ta zo ta yi engaging ɗin reverse gear, ta sa giyar baya, ta yadda cewa yanzu a zo a yi amfani da e-transmission. Ita Senate.
Ta yadda yanzu?
Yanzu sun yadda za a abun nan.
A yau Ko a jiya?
An yi moving ɗin motion Ka gane wannan Monguno.
Amma an buga guduma ɗin, an amince?
Muhammad Monguno da shauran. Ai ka san abin da yake faruwa. Ka san muna da unicameral bicameral legislation. In za a yi doka, sai na House of Reps sun aminta, sai Senate sun aminta. To su a Senate su ne suka yi tusu. To amma yanzu an ƙara maida, ka gane ko, abu gaban majalisa, wanda an yi an passing ɗin motion cewa dole wannan abun, kuma kamar majalisa ta aminta. To saboda haka yanzu kallo ya koma sama. INEC tare da wannan kuɗaɗen da aka bata, honorable, INEC yau da za a ce kowane kwabo da taro an yi amfani da shi ta inda doka ta ce, an yi tsantsenin wajen kashe shi ba tare da an saci kwabo a dukiyar al'umma ba. Kayan aikin nan da za a ce an yi preserving ɗinsu, kamar inda kake faɗa cewa motocin nan suna nan, a boxes ɗin nan suna nan, card readers ɗin nan suna, to duk abin da za a ƙara siya, kaga ko da za a ce komai an yi tsantseni da dukiyar al'umma, to baka da dalili last zaɓe ka karɓi tiriliyan 3, yanzu kuma a ce kuɗin yana shilele kuwa zai tafi, yana neman ya tafi wannan malala gashin tinkiya. To ka fuskanta ko? Yau da za a ce a zumin wannan kuɗin da aka saka wa INEC an sake shi, amma an tsaya an yi wa talakawan Najeriya zaɓe na gaskiya da amana, sahihin zaɓe, kowaye ya ce in tazarce ta yi, fine and good, in wani ne ya zo, fine and good, sun sauke adalcinsu. Wallahi ina gaya ma, duk ƙasashe ana yin zaɓe, kamar yanzu United States of America, ai Trump ya dinga birarin ya ci zaɓe, amma bai je kotu ba. Ka gane ko? Ƙasashe da yawa za a zo a kaɗa, amma fa mu Najeriya abu ne da izama norms, ka gane, a siyasar Najeriya. Daga dawowa demokuraɗiyya mutum ɗaya ne bai je kotu da zumma kotu ta tantance an yi zaɓe na gaskiya na shugaban ƙasa ko ba a yi ba, shine Jonathan. Kuma dalilin da isa shi ya yadda da nagartar zaɓen da Profesa Jega ya yi shi, shi yasa zaka ga Buhari ya je kotu ya fi shurin masaki. Ka fuskanta ko? Atiku Abubakar ya je kotu ya fi shurin masaki. Jonathan shine da ike ganin cewa an yi zaɓe na gaskiya kafin ma a kammala kaɗa ƙuri'a. Ka gane ko? Why? Saboda INEC ta yi aiki na gaskiya. Ai ba culture ɗin 'yan Afirka ba ne ba. Ka fuskanta ko? To ita INEC da jagororin da suke riƙe ta, reputation ɗinsu is at stake. Ka gane ko?
Yana cikin matsala.
Yana cikin matsala yanzu Jega.
To, barista, to shi kuma da na ji ƙungiyoyi suna cewa lalle lalle misali shi wannan shugaban INEC ya sauka fa. To.
To wato ka san
Saboda ba zai adalci ba.
Eh, akwai dalili ne, amma barista zai magana.
Eh, ka san dalilan da isa musamman ƙungiyoyi na musamman Council of Shari'a ta Najeriya, ƙungiyoyin musulmai, dalilin da isa suke kiran cewa Professor Amupitan a sauke shi daga matsayin INEC chairman.
Da lauya ne dan uwanka.
Eh, Professor ma
Ba maganar lauya ba ce, ba maganar lauya.
A wai ai shi zai fi sanin bayanan.
Eh, professor ma a aikin law, malamin jami'a ne a University of Jos, former dean.
Akan
Abinda isa shi ma akan wannan matsala da ake yi a United States of America yanzu take cewa za ta zo ta kawo ƙarshen persecuting, gallazawa Kiristoci da aka yi. To shi ma yana daga cikin mutanen da aka zarga da ɗaukar biro da alƙalami sun rubuta ƙorafi zuwa gwamnatin Amerika cewa ana yi wa Kiristoci kisan kare dangi. Kasan shi a mu abin da Allah ya koyar, wa iza qultum, ko Allah ya ce idan za ku faɗi magana to ku yi adalci, ko da wanda za ku yi maganan nan a kansa makusancinku ne. Idan ka tsaya ka kalla wannan ta'addanci da ake yi a Najeriya, da tunda zaka ga yanzu ɓangaren Yarabawa lafiya lau ike zaune.
Ba su da wani ciwon kai na sai dai normal crimes na barayi da shauransu na cikin al'umma. Amma a ce yau gashi an je an tashi ƙauye guda, an tashi wata local government guda, an zo an yi kidnapping din, tunda suka kafa Amotekun suka tsaya kuma suka jajirce, ɓangaren Yarbawa lafiya lau yake. Ɓangaren Iyamurai, babban matsalarsu su ne 'yan Niger Delta, 'yan IPOB, waɗanda matsalarsu ce ta cikinsu, sai kuma makiyaya da suke kai hare-hare ƙauyuka da settlement nasu. Amma inda ake ga Lakurawa, ga 'yan Boko Haram, ga 'yan bandit, ga 'yan daba na kwa, shine arewacin Najeriya. Kuma idan ka kalli victims waɗanda ake kashewa, hakikanin kashewa, su ne Musulmi 'yan arewacin Najeriya. To kaga shi wannan profesa, da a ce wannan korafi da ikai ga ƙasar Amurka cewa yana kira Amerika ta zo ta yi intervening, ta shiga tsakani saboda kashe al'umma da ake yi a Najeriya, to da abin ya fi zamantowa adalci.
Kashe 'yan Najeriya.
To amma yanzu da inda su malamai suka yi perceiving, suka ga cewa maganganunsa indirectly, in a way, ka gane, yana nuna kamar a'a, waɗanda suke victim ma su ne kuma suke aikata laifin, ma'ana waɗanda ake kashewa su ne kuma masu aikata laifin. Wanda kuma idan ka kalli wannan abubuwan da ake yi, quite alright, zaka ga arewacin Najeriya, arewa mafi so yamma da kuma can su Plateau da Benue suna daga cikin inda suka fi shan wahala na wannan a harkar zubar da jini, da kuma ɓangaren Maiduguri. In ka kalla ma general ɗin, arewa ce in general take ci da wuta, ba ɓangaren da za ka ware ka ce baya ci da wuta a arewacin Najeriya. To saboda haka victims ɗin kuma, in ka kalla, in census za ka yi, majority victims ɗin da ake kashewa su ne Musulmi. To su sai suke ganin wannan mummunan suna da aka janyo wa Najeriya, to shi wannan mutumin yana da alaka ta kud da kud. Wannan takardar da ya rubuta cewa America ta zo ta yi intervening akan gashi ana kisan kare dangi akan Kiristoci, to su malamai sai suke ganin cewa mutumin da ike da irin wannan abin bai tsaya ya kalli abu na adalci ba, bai tsaya ya kirawo cuta da sunanta ba, ka gane ko, to ba zai iya riƙe adalci da zai yi sahihin zaɓe a Najeriya ba. Wannan shine fahimtar malamai, cewa duk mutumin da su a fahimtar korafin da suke da shi ya yi distorting ɗin fact. Abin da yake na gaskiya ba Ba gaskiya da i faɗa ba.
Ya ci amana gaskiya da amana da ta tarihi.
Wanda kuma Saboda haka ba adali bane.
Saboda haka ba adali bane.
Saboda haka su a fahimtar su, wanda yake da irin wannan propensity, yake da irin wannan ɗabi'a da wannan hali ko tunani, to bai kamata a zo a bashi amanar a ce shi ne zai tantance waye wa za a zaɓa, waye ba za a zaɓa ba a Najeriya.
Zai zaɓe.
Wannan shine dalilin kira kira.
To Honorable Kaji, mun kwaso batutuwa. Na so mu kalli batun, ban sani ba ko minti ɗaya dai za mu kalla. Gwamnatin tarayya ta ba da sanarwa cewa a wannan shekara za ta fara cefanar da kadarorinta.
To ai daman yanzu kadarorin da suka rage ai kaɗan ne, Mozambique. Duk abin da ka sani an riga sun saiwa da kansu, ko ba gane ba, su waɗannan elites ɗin, ko ba gane ba, masu madafun iko tun daga lokacin Janar Babangida. Wannan na faɗa maka is a very, ya zan ce maka ne?
Abu ne mai faɗi.
Mai faɗi, ka gane, magana ce tun ta SAP, ko ba gane ba, ta Sakantiya, da magana ta TCPC, ka gane, magana ta BPE yanzu, ka gane, wanda ina gani yanzu in muka ɗora ta sai dai mu bari in Allah ya sa bayan sallah, ko ba gane ba, mu zauna. Saboda na faɗa maka babu ƙasa, na faɗa maka, da aka kasara ta, babu ƙasa da aka ci amanarta duk duniya, ina faɗa maka, da mahukunta suka ci amana irin ƙasar mu Najeriya. Na rantse maka da wanda raina yake hannunsa. Kuma ina faɗa maka babu ƙasar da aka ci amanarta aka kasara ta irin shekara 25 ɗin da dawo mulkin farar hula da aka ƙirƙiri wannan BPE ɗin, ko ba gane ba.
Me BPE?
Bureau for Public Enterprises. Su aka ba su, hukuma ce da aka ba ta dama ta sai fada da kayan gwamnati, wanda ka san shi ma wannan yanzu da aka so a dafe shi a jiya ne ko shekaran jiya, shi yawa ya shugabance ta, ka gane, da su wannan a ƙarƙashin lokacin Atiku Abubakar, ka gane, har yau tana nan. Lokacin Babangida da aka ƙirƙiro wannan shine a lokacin, Allah ji kare, wazirin Katsina Hamza Zayed, Ka gane? To yanzu na faɗa maka abin da ya rage kenan. Shine nake faɗa maka kullum, ina so talakawa su gane, masu mu su gane, so mu so mun hauka zubar da miyau, inda kuma baki yake karkata nan miyau ke zuba. Shine nake faɗa maka, wannan da kaji wannan yayi wannan magana a kasuwa.
Wa?
It's not ba wai da gangan yayi ta ba, yana sane.
Sure.
Shi GMD na NNPC a program ɗin last week, me yace? Maganar matatun mai, so kai nake tambaya, ka bani ansa.
Mun tattauna batun ai.
A'a, me yace?
Wannan kuɗi da aka kashe na
Cewa ya matatun nan akan su, me yace? Yace ba su da wani amfani, asara ce, ko ba gane ba?
Saboda ana ware musu kuɗi ana
A'a, asara ce ma, ko ba gane ba?
Ba su da amfani.
Ba su da wani amfani, kina faɗa maka. Saboda haka daman yanzu ita ce ta rage.
To waccan magana ta da alaka da wannan rahoton kenan.
Ta ce ai, to ai ina ta faɗa.
A wancan karan ya ce ba ta da amfani makon da ya gabata.
Shi ne nake faɗa.
Yau kuma gashi ana gwamnati za ta cefanar da kadarori.
Tun daga wannan dokar ai, ka gane, sun yi doka ne su Mele Kyari, wannan PEA Act ɗin, ko ba gane ba? Petroleum Industry Act, ko ba gane ba? Shi ne ta ba da dama da zo a duk za a zo a privatizing wannan, ko ba gane ba, a sai da waɗannan ko national assets, ko ba gane ba?
Kadarorin ƙasa.
Yawa, shi sa kaga duk wannan na faɗa maka, babu duk waɗannan wanda suka zama GMDs ɗin nan suka tafi, ba wanda bai hani an da dukiyar gwamnati ba, da dukiyar talakawa ƙasar nan tana nan ya tara ta tana kwance. Lokacin da za a zo, na faɗa maka, a ce an buga waɗannan ƙararrawa, lokacin da za su fito da ita, har da ɗiban waɗannan, na faɗa maka, kuɗin ƙarya 17 trillion ɗin nan, kamar yadda nake faɗa maka, za ka zo a program ɗin na faɗa maka kafin ma wannan report ɗin ya fito, nace maka wannan tsari ne na kawai za a zo, na faɗa maka, sai su a banza, ko ba gane ba? Ka gane? Bayan an kasa musu waɗannan billions, za su yi su worthless. Ka gane? Abinda misali dama haka ake wa kamfanonuwan. Abinda misali yanzu refinery, misali nake faɗa maka, ta Port Harcourt, misali nake faɗa maka, za ta zo ta biliyan 1, dala biliyan 1, misali nake faɗa maka. To waɗannan mutane za su zo saye ta, na faɗa maka, sayan toilet paper, dala miliyan 50 zaka ga muna nan zaka zo ka ce amma
Kamar yana gwari-gwari abu ne ana sai shi naira 1,000, naira 1,000, Sai a zo a sai shi naira 100.
1,000. A'a, naira 50 ma.
Naira 50.
Zaka gani ba faɗa maka
Naira biyar dai.
Naira biyar ma.
naira biyar ma. Naira 5 yau, naira 5. To saboda haka ga yanzu wannan su ne national core assets mu. Za a zo a sai da refinery, za a zo a sai da depots ɗin nan.
Allah ya kyauta.
Bari in faɗa maka, sorry, za a zo a sai da pipelines, za mu ɗauki wannan. Sannan sai magana Ajaokuta, ko ba gane ba? Duk za a zo yanzu a sai da su a banza, ko ba gane ba?
Kawai a mallaka wani.
Eh, abin da suka rage kenan. Ina faɗa maka, sai maganar da muka taɓa yi nan da barista, maganar airports ɗin nan, duk suna daga ciki, ko ba gane ba? An kashe, an ciwo bashi, an kashe musu billions of dollars, su ma duk za a zo a yi wannan ɗinsu. Saboda haka na faɗa maka, ɗan Najeriya, ko ba gane ba, ya tashi huhu lahu. Talakan Najeriya ba yi da komi. Na faɗa maka, an koma wannan tsari da nake faɗa maka na oligopolistic monopolistic economy, ka gane?
Kyauta. Barista, kai me zaka ce dangane da wannan furuci na gwamnatin tarayya za ta fara cefanar da kadarorinta da suke saura?
Ai wannan duk maganganun da honorable ya faɗa, an faɗe su ya fi shurin masaki akan wannan teburin. Kuma ni tsoro na ba waɗannan manya-manyan national assets ɗin ba. Wallahi ni abin da ike ban fargaba, ɗan abubuwan da suka rage talakawa suke mora, wallahi a hankali shi ma sai an zo kansu. Sai ka ji irin waɗannan makarantun, jami'o'i da asibitittuka da talakawa suke zuwa, ka gane ko?
Za a sai da asibiti? Ka ce ka sai da asibitin Aminu Kano misali?
Barista, Barista, da Allah kai haƙuri, ban tare numfashin ka ba.
A irin wannan nake gaya maka.
Ai lokacin Obasanjo, ai an yi wannan. Makarantar da muka je, Federal Government Colleges. An saka su a kasuwa.
To.
Ita wacce minista ta lokacin
Kemi.
A'a, ba Kemi ba, wannan mai kama da maza ɗin nan. Na manta sunan, ba zan iya, Ekwesili ko menene? Ai ta saka makarantun. PTA na makarantun su suka tada kai baya. Suka ce ba su yadda ba, amma an saka su. Federal Government College baki ɗaya ba.
To.
Gwamnati, makarantar gwamnatin tarayya, Federal Government Colleges da ka sani. Wallahi ina faɗa maka.
Ai yanzu duk wannan maganar da ake ma, an yi doka da za a ba wa ɗalibi bashi. An yi doka, ai duk somu somun hauka ne zub da yau. Duk hanyar da aka ɗauka, wallahi kana nan wata ran to gashi ma an fara, ba ma jami'o'i da colleges of education da federal polytechnics ba, an fara harar secondary schools ta kan ballantana kuma waɗannan da ake ganin za a yanzu ya zama business, cewa duk wanda iko shi kenan sai ya zo ya ce zai buɗe jami'a.
Jami'arsa.
Ka gane ko? Wanda ya abun nan zai zo ya ce zai buɗe asibiti. Ka fuskanta ko? To kaga ni kira da zan yi irin gwamnatoci, kamar yanzu al misali gwamnatocin arewa, a irin su gwamnatocin jihar Kano, sai su farka daga bacci.
Allah ya kyauta. Allah ya
Saboda kamar yanzu al misali su Aminu Kano Teaching Hospital, originally na Kano ne. Kaga idan aka zo za a ce za a siyar, to kaga Kwarai kuwa, al misali su ABU Zaria, da kuɗin arewa aka yi ta, ka fuskanta ko?
Ce ba su yadda ba. To Allah ya kyauta.
Amma suna oleta wataran sai an zo Privatization akan waɗannan abubuwan.
Ko ba daɗe ko ba jima. Allah ya kyauta.
Mana magani.
Wannan za mu tsaya nan, za mu tafi hutun azumi, za a tafi azumi, za mu shiga azumi. Me saƙon ka ga al'umma musulmi, musamman a ja hankalin mutane su yi addu'a?
Wallahi ba ni da wani saƙo, ko ba gane ba, face addu'a, ko ba gane ba. Ina faɗa maka duk duniya, ko ba gane ba, ba wanda yake cikin barazana, ko ba gane ba, ɗan adam dai da Allah ya halitta wanda ake so.
A wannan ai duk an faɗi wannan.
A'a, Ba gane ba, wanda ake so a shafe shi da
A ja hankali ai ba lokaci. Ai duk mun faɗi wannan. Ai addu'a wannan.
To ai na faɗa maka mi addu'a. Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu shugabanni na gari.
To amin, barista.
To a watan Ramadan wata na neman yardar Ubangiji, wata ne na ibada da addu'o'i. Saboda haka al'umma su dukufa da addu'a, Allah yi wa Najeriya jagoranci. Duk wanda yake matsala a Najeriya, mace ko namiji, mai mulki ko talaka, Allah yi maganinsa. Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya ɗora Najeriya akan siraɗil mustaqim, Allah ya kai mu tudun mun tsira.
Honorable, bara baka bani gero na ba, ga bana ta zo. Gashi za a shiga azumi. Barista, kai ma baka bani gero na ba, ba zan daina goranta muku ba.
Baka gane ba. To ai yanzu na faɗa
A ba a honorable, a na so a ce kwamar basi yana nan. Baka bani gero bara ba, ga na bana ya zo.
To ai yanzu ka gane shi ƙanina, ko ba gane ba, gashi a zaune. Ko ba gane ba, ai senior san ne ma ai. Ko ba
Ni kai ne magana ne. Shi dai ban ce honorable ba, kai kuma honorable ne.
A ƙyale wannan, ko ba gane ba.
A wani ƙyale ba. Ni dai gero na bara da na bara, barista sai an bawo.
Ba komi.
Allah ya kyauta.
Allah ya ba mu da
To masu sauraro, yadda ta kasance kenan ɗaurin ɓoye, in Allah yadda mun je hutu sai bayan sallah in Allah yadda. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah kuma ya kawo Najeriya sauƙi, amin summa amin. Allah ya maimaita mana, amin summa amin. Don nake cewa madadin Honorable Amana Lamun Muhammad da kuma Barista Umar Usman Dan Baito, sai Dr. Abdulsalam Muhammad Kani da kuma Comrade Bello Basi Fagge, Abdulkadir Muhammad Tukunta ita ce sautin domin ya zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kasai nake cewa wassalamu alaikum.